Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu na tafsiri, idan ba manta, muna cikin Suratul Qalam, kuma mun karanta ayoyi guda 16 a ciki. Ayar da muka tsaya kanta, faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, sanasimuhu alal khurtum. Ma'ana shi wancan mai da Allah Maɗaukakin Sarki ke magana akan shi wanda yake suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa sanasimuhu alal khurtum, za mu yi masa alama. So za mu tashi a aya ta 17 zuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko mu kai. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu 'ala harthikum in kuntum sarimin فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Waɗannan ayoyin da na jera su tun daga farko, duk da ba da ƙira'a na karanta ba, amma dukansu suna da alaƙa da juna, shi yasa na karanta su a haka. So bari mu gani idan lokaci zai ba mu damar mu yi bayanin su duka. Dukansu waɗannan ayoyin a dunƙule dukansu suna magana ne akan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa wani abu na ni'imar duniya, ya sani Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ne don ya jarabta shi, ba ya ba shi ba ne don ya dinga buɗar karan hanta, ba ya ba shi ba ne don ya dinga buɗar karan hanta na yana jin cewa shi wani ne, shi isasshe ne, shi ƙosasshe ne. La, Allah ya ba shi ne don ya jarabta shi. Cikin hanyoyin jarabawan nan akwai taimakon mutane. To shi yasa nan Allah ya hakaito mana labarin mutanen Makka da kuma wasu al'umma da aka yi waɗanda aka jarabta, waɗanda suka nemi su tauye su danna haƙƙin bayan Allah talakawa, abin da ya kamata su ba su, suka nemi su danna wannan, sai shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna masu nashi iko akan abin da yake da iko akan shi na kama wanda ya nemi ya butulce ko ya tauye ko ya riƙe wani haƙƙi wanda yake ba nashi ba, ma'ana ya danna haƙƙin wani shi. Sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa inna balawnahu, inna balawnahu, lallai mu mun jarabta su.
Suwa kenan a nan? Mutanen Makka. An jarabta su da fari da yunwa, shine abin da yake. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabta ashabal jannati, su ne ma'abuta gonaki, ma'ana wasu ma'abuta gona, ma'ana wasu mutane waɗanda suke da wata gona. Nan ba ashabal jannati ba 'yan aljanna ba. Aljannati a nan wurin na nufin mi? Gona. Mana inna balawnahum, lallai mu mun jarabta su, kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabta wasu ma'abuta gona, iz aqsamu, yayin da suka yi rantsuwa suka ce la yasrimunnaha musbihina, ma'ana za su je su girbe gonarsu, su cire abin gonarsu da asusuba. Suka yi rantsuwa cewa za su je tun da asuba su cire duk abin da yake cikin gonar, wai don kada su ba wani wanda yake da haƙƙi abin da ya cancanta. Lace da suke wannan rantsuwar kuma wala yastathnun, ba su yi togaciya ba, ma'ana ba su ce insha Allahu ba. Kawai sai suka ɗauka ai su suna da iko a kai, ai gonarsu ce, ai ta isa girbi, don haka za su je su cire su hana ma duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Don haka fatafa alaiha ta'ifun min rabbika. In za ka fassara kalma da kalma sai ka ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, ta'ifun min rabbika, wani mai zagaye daga Ubangijinka, fatafa alaiha ya zo ya yi zagaye a kanta, wahum na'imuna, alhali suna kwance suna bacci. Ma'ana wuta ce Allah ya turo duka ta ƙona mi, ta ƙona gonakin gaba ɗaya, ta ƙona amfanin gonar gaba ɗaya. Shine ma'ana ta'ifun min rabbika. Ma'ana sai Allah ya turo wata irin wuta ta zo ta ƙona gonakin gaba ɗaya ƙurmumus. Don haka fa asbahat, sai gonar ta wayi gari kasarin, kamar wani duhun dare, ma'ana ta yi baƙi ƙere, ta ƙone ƙurmumus. Alhali suna bacci ba su san me ake yi. Don haka fatana ɗau musbihina, tunda asusuba fatana ɗau sai suka dinga kiransu junansu, suna ce masu me? An gudu ala harthikum, ku yi sammako zuwa ga gonakinku. Ma'ana suna kiran junan suna faɗan su, ku fito ku yi sammako zuwa ga gonakinku, in kuntum sarimina, in dai har kun kasance me za masu girbewa kuke. Dan haka fanṭalaqu, sai suka kama hanya suka tafi, wahum yatakhafatuna, suna yi wa junansu raɗa raɗa, sai sauri mu je mu tare, ai ba wanda za mu bari ya samu a cikin komi a cikinta, ai za mu hana mu kowa, ai za ba su san ta ƙone ba, ba su san da dare ta yi ba, ba su san ta ƙone ba. Shine yatakhafatun, ana suna ma junansu mi raɗa, suna ma junansu raɗa. Ku yi sauri mu je. Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin. Lalle kada ku yadda ku bari wani miskini ya shiga muku cikin. Haka suke faɗa ma junansu. Suna ya takhafu, suna ma junansu raɗa, suna ce masu ne Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin. Yau kan ku bar wani miskini ya kuke ta ku bari wani miskini ya shiga muku gona, ma'ana kai kowa ya samu komi, ku tattara komi. Wa gadau, suka wayi gari ala hardin qadirin. Mafhum?
Wa gadau, suka wayi gari, ko kace suka yi sammako. Mafhum? Ana suka tafi tun da sassafe, shine wa gadau. Wa gadau, suka yi sammako, ala hardin qadirin, suna ganin ai su qadirina, masu iko ne, ala hardin, akan girbe wannan gonar tasu. Suna ganin su masu iko ne akan wannan girbin gonar nasu. Amma ko da suka isa gonar, tunda ta riga ta ƙone ko, to falamma ra'auha, yayin da suka ga ita wannan gonar tasu, qalu, sai suka juya suna ce ma junansu, inna la dallu, kai mun bace, mun bace hanya, ba gonar mu bace, wata gona ce mun ka zo. So da bi a jiya sun san sun bar gonar tasu ta yi yabanya, ta abin nan, ta kai kawai tun da safe me za su yi me maza maza a je a cire, ka a ba kowa kan ko ka a yan ma kowa, ka a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, ka a ba talakawa haƙƙinsu, har da raɗa. Haka ko da sun ka je sun ka isko gona ƙone, ta yi ƙurmumus, ta lalace, komi ya tafi. To sai suka ce a kai inna la dallu, a sun ɓace, ma'ana ba su gane ba gonar bace, wata gona ce daban. Bal nahnu mahrumun. Sai wasu daga suka ce kai ina wurin dai ne, gonar ce, nahnu mahrumun, an dai haranta mana ne kawai amfanuwa da ita. Ma'ana suka fara da na sani ko sun ga abin da ka faruwa ya faru. Qala awsatuhum, awsatuhum nan wanda ya fi su hankali kenan, ma'ana mai wayo mai hankalin cikin su, sai ya ce masu, alam aqul lakum, shin ashe ban ce muku ba, laula tusabbihuna, da dai kun yi tasbihi ga Ubangiji kun tsarkake shi, ashe ban faɗa muku haka ba? Alam aqul lakum, ban faɗa muku ba, laula tusabbihuna, me yasa ba za ku tsarkake Allah Maɗaukakin sarki ba? Ban gaya muku ya kamata ku yi haka ba? Qalu, a lokacin sai suka ce, subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu mai mu, inna kunna zalimina, lallai mu mun kasance, ko lallai su sun kasance azzalumai, ma'ana sun kasance masu zaluntar kawunansu. Don haka daga nan fa aqbala ba'dhum ala ba'din, sai sashen su ya juya yana fuskantar sashe, ya talawamuna, suna zargin juna. Kun san da zara da sai a koma zargi ko, ai kai duk kai ne, ai duk ai kai kace, ai wallahi kai kace, ma'ana ai ta zargin juna, kai ka kawo shawara kai, ya talawamuna. Qalu, suna cewa, ya wailana, kai su, inna kunna tagin, suna cewa lalle su sun kasance masu ƙetare iyaka. Haka suka dawo suna faɗa ma junansu yanzu, saboda sun gano mi? Sun gano abin da suka yi niyyar su yi lallai abu ne wanda yake ba daidai ba. Mafhum? Mafhum? Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibun. Yace asa rabbuna, ka ce tsammanin Ubangijinmu, an yubdilana khairan minha, zai canja musu ko zai musanya mana, suna cewa haka, zai musanya mana da khairan minha, wadda ta fita. Inna ila rabbina ragibuna. Ce lalle mu kan masu kwaɗayi ne ga wurin Ubangijinmu. To sai Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe waɗannan ayoyin sai ya rufe su da cewa, kazalikal azabu, Ai haka nan azabar Ubangiji take, haka nan punishment ɗin Allah Maɗaukakin Sarki yake. Kuma wala azabul akhirati akbar. Azabar lahira ita ce mafi girma. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna da sani. Na da suna da sani, da sun gane cewa lallai azabar Ubangiji mai girma ce, kuma azabar lahira ita tafi mi? Ita tafi girma. Haka a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, duk da na ja karatunsu a gurguje, mu fahimci cewa a waɗannan ayoyin za mu fahimci cewa waɗanda suka gabata, waɗanda aka ma wannan azabar, taƙama ce, ruɗuwa ce da tarin dukiya da ta kai su ga watsi da ni tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki da yin abin da ya dace. Da ta shi ya mi, shi ya kai su ga rena waɗanda suke masu kira ga tafarki madaidaici, har suka zo suna izgili, har suka tsinci kansu ga abin da suka tsinci kansu a cikin shi. Lallai duk wanda ya rena tafarkin Ubangiji subhanahu, duk wanda ya rena, ya yi watsi da tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki zai iya kama shi kuma nan take ba tare da jinkiri ba. Su don haka kada mutum ya zamo mai ɗagawa, kada mutum ya zamo mai ƙetare iyaka, kada mutum ya zamo mai ruɗuwa ga abin da yake ganin yana da shi. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, asali ya baka shi ne don ya jarabta ka. Mun karanta a Suratul Mulk, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Da rayuwar da mutuwar gaba ɗaya Allah ya halicce su ne don ɗaya ya ga san wane ne cikin ku zai kyautata aiki. To Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Allah ka datar da mu, Allah ka shige mana gaba. Naqif huna insha Allah.